Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa 'yan sanda a jihar Louisiana da ke Amurka sun ce mutumin nan da ya harbe yara takwas jiya Lahadi shine mahaifinsu. Pakistan na shirin karɓar bakuncin zagaye na biyu na tattaunawar zaman lafiya tsakanin Iran da Amurka a wannan makon, sai dai har yanzu babu tabbacin ko Iran za ta halarta. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ke neman barar da damarsu ta cin kofin Premier League bayan da Manchester City ta lallasa su a jiya Lahadi na ci gaba da alhini.
Kirarin da ake mun na kofi haram yana nema ya bi ni, domin yanzu maki 3 ya rage tsakanina da su, kuma suna da kwantan wasa wanda suna samun nasara a kwantan wasan su. Komai ma yana iya faruwa, saboda ko bambancin ƙwallo ɗaya ne tsakaninmu da su, suna samun nasara a kwantan wasan su ma shikenan sun karɓi tebur ɗin Premier League.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Iran ta yi alkawarin ɗaukar fansa bayan Amurka ta ƙwace wani jirgin dakon kayanta a tekun Gabas ta Tsakiya. Sojojin Amurka sun ce sun buɗe wa jirgin wuta, lamarin da ya lalata injinsa bayan ya yi ƙoƙarin wucewa ta shingen da Amurkar ta sanya.
President Trump has said the US Navy gave the Iranian crew on
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Trump ya ce sojojin ruwan Amurka sun gargaɗi matuƙa jirgin da su dakata, amma suka yi kunnen ƙashi. Wani kakakin sojin Iran ya bayyana ƙwace jirgin a matsayin fashin teku kuma saɓa yarjejeniyar zaman lafiyar da ke aiki. To a gefe guda, Pakistan na shirin karɓar bakuncin zagaye na biyu na tattaunawar zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu a wannan mako, sai dai har yanzu babu tabbacin ko Iran za ta halarta. Kafafen watsa labarai na gwamnati sun ce wakilan Tehran ba su da niyyar shiga tattaunawar muddin Washington na ci gaba da toshe tashoshin jiragen ruwan ƙasar. Har yanzu dai manyan shugabannin Iran ɗin ba su ce ko kan zilba game da lamarin tukuna. Fadar White House ta ce tawagar ta za ta kasance ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasar JD Vance. Shugaba Donald Trump ya yi barazanar lalata tashoshin wutar lantarki da gadojin Iran idan har ba a cimma yarjejeniya ba. 'Yan sanda a jihar Louisiana da ke Amurka sun ce mutumin nan da ya harbe yara takwas ranar Lahadi shine mahaifin dukkansu, ba wai ɗaya daga cikin mutanen da aka harbe ba. An kuma raunata mata biyu a hare-haren da suka faru a birnin Shreveport. Ƙaramin cikin waɗanda aka kashe ɗin shine ɗan shekara 1 kacal a duniya. 'Yan sanda sun kashe mahaifin da aka bayyana sunansa da Shamar Elkins bayan sun bi sahunsa lokacin da ya ƙoƙarin tserewa a cikin wata mota da ya sata. Wannan shine hari mafi muni daga hare-haren bindiga daɗi masu yawa da aka kai ƙasar cikin shekaru 2. Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Canada ya ce dangantakar tattalin arziki tsakanin ƙasarsa da Amurka ta yi tsami kuma dole ne a tashi tsaye don farfaɗo da ita. A cikin wani jawabi ta bidiyo, Mark Carney ya ce harajin shigo da kaya da gwamnatin Trump ta ƙaƙaba sun yi matuƙar illa ga ma'aikata da masana'antun mota da kuma na ƙarafa a ƙasar.
Mark Carney said Canada was actively working to diversify investments and to
Wakilin BBC ya ce Mark Carney ya ce Canada na ta ƙoƙarin faɗaɗa hanyoyin saka jari da kuma ƙulla yarjejeniyoyin kasuwanci da sauran ƙasashen duniya. Dangantakar shugabannin biyu dai ta yi tsami tun bayan da Mr. Carney ya ɗare kujerar Prime Minister a bara, kuma 'yan Canada da dama sun fusata da barazanar Donald Trump ta mayar da jiharsu, wato ta mayar da ƙasarsu jiha ta 51 ta Amurka. Sakamakon farko na zaɓen 'yan majalisar dokokin Bulgaria da aka gudanar jiya Lahadi ya nuna cewa jam'iyyar Progressive Bulgaria ta tsohon shugaban ƙasar Rumen Radev na kan gaba da tazara mai yawa kuma tana ma iya kafa gwamnati ita kaɗai. Mr. Radev ya shugabanci Bulgaria daga shekarar 2017 har zuwa lokacin da ya sauka a watan Janairu. Ya yi kamfen ne kan kawar da cin hanci da rashawa. Ya soki mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, amma yana adawa da takunkumin da Tarayyar Turai ta kakabawa Moscow. Wani wakilin BBC ya ce masu jefa kuri'a sun ba Mr. Radev damar kawo kwanciyar hankali bayan shafe shekaru na gwamnatocin gamin gambiza da suka rasa tabbas da kuma ƙarfin gudanar da al'amura. Wannan dai shine zaɓe na takwas da aka yi cikin shekaru 5 kacal a ƙasar. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni. 'Yan sanda a jihar Louisiana ta Amurka sun ce wani mutum da ya harbe yara takwas a jiya Lahadi shine mahaifin bakwai daga cikinsu, kuma ba shi da wata alaƙa da yaro na takwas. Sun kuma ce ɗan bindigar ya raunata wasu mata biyu a harin da aka kai a garin Shreveport. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
'Yan sanda sun bayyana al'amarin a matsayin rikicin cikin gida da ya shafi wani mahaifi da ya kashe 'ya'yansa bakwai da wani yaro da safiyar jiya Lahadi a Shreveport da ke jihar Louisiana, Amurka. Sun ce mutumin ya buɗe wuta ne kan mutum 10 kafin ya tsere a cikin wata mota da ya sace. Daga nan ne kuma 'yan sanda suka bi shi suka kashe shi. Mai magana da yawun magajin garin Shreveport ta bayyana sunan maharin da Shamar Elkins. Kafar yaɗa labarai ta CBS ta ce yaran da aka kashe sun haɗa da mai shekara 1 zuwa 14. Sun kuma ce akwai wasu mata biyu, ciki har da mahaifiyar yaran, waɗanda maharin ya raunata da harbin bindiga, waɗanda kuma suka ce suna cikin mawuyacin hali. 'Yan sanda sun kuma ce ɗaya daga cikin waɗanda al'amarin ya shafa ya gudu zuwa wani gida inda ya kira hukuma, kuma an samu yaro na tara da ya tsallake rijiya da baya bayan ya faɗo daga saman rufi, kuma a yanzu yana kwance a asibiti yana samun magani. 'Yan sandan Louisiana sun ce ɗan bindigar shi kaɗai ne ya aikata wannan aika-aikar. Sai dai magajin garin Shreveport ya bayyana lamarin a matsayin abin baƙin ciki da takaici. Kuma a cewarsa wataƙila shi ne lamari mafi muni a tarihin garin. Ita ma ƙungiyar Gun Traffic Archive da ke bibiyar lamuran da suka shafi harbin bindiga a Amurka ta ce wannan shi ne hari mafi muni da aka samu a ƙasar tun bayan shekarar 2024, inda aka kashe wasu mutane takwas a garin Joliet da ke Illinois.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya kuwa, rundunar tsaro ta Askarawan Zamfara ta ce ta kama wata mota da direbanta da ke ɗauke da wasu abubuwan fashewa da take zargin za a kai wa 'yan bindiga. Rundunar Askarawan ta ce ta kuma samu kuɗi sama da naira miliyan 13 a motar da ta kama a ƙauyen Bindin da ke ƙaramar hukumar Maru. Abubakar A. Gumi shine mai magana da yawun rundunar tsaron ta Askarawan Zamfara, ya kuma yi wa Awwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Motar tana ɗauke da jerin kayayyaki sun fi 15 da yaranmu na CPG, wato askarawa, suka fita wato yawon sintiri. Ta wannan gabar ne aka kama kayayyakin a tashar gareji mai lena zuwa yankin Ɗan Sadau, Bindin, Magami da sauransu. Daga cikinsu akwai abubuwan da ake sarrafawa a haɗa nakiya da su, a turanci akwai coil detonators da kuma asalin shi kan shi dynamite. So an ƙara haɗuwa da waɗannan kuɗaɗen suma adadin naira ₦13,352,500.
To suwa kuka kama a motar?
Dukkanin su akwai fasinjoji a cikin motar janye da direba. Su fasinjojin akwai binciken kwakwaf da aka gudanar na wucin gadi a ofishinmu, ba a same su da laifin alaka da kayayyakin CPG, wato askarawa. Idan muka kama kayayyakin laifuka ko kuma kayayyakin ta'addanci ko kuma wasu al'amuran da suka wuce gona da iri, mukan hannunta wa hukumar 'yan sanda domin ci gaba da bincike.
To shi da kuka kama shi, me ya shaida muku?
Sakamakon wannan bincike hukumar 'yan sanda za ta ba da nan gaba kaɗan, amma a binciken mu da muka yi masa, a farko ya yi turka-turkan shi, bai san ma wa ya bashi sako ba, bai kuma san wa ya zai kaiwa ba, bai kuma san menene ya ɗauko ba. Bincike ya tsaurara a hannunmu, sannan ya tabbatar da ga wanda ya karɓi kaya a hannunsa. Tuni shugaban hukumar askarawan yasa aka nemo waɗannan mutanen da aka collaborators din nashi a garin Gusau, aka kama su, aka kuma hannunta su gaba 'yan sanda bayan sun karɓa cewa lalle kayayyakin daga hannunsu suka fito. Wannan
Da kuke fuskanta, musamman irin wannan matsala ta fataucin makamai zuwa daji.
Malam Awwal, abin da nake so in ƙara tabbatar maka ka kuma fahimta shine hukumar askarawa ta jiha ta gama kusan ƙididdigar.
Hanyoyi da kafafe da irin waɗannan ayyukan aikata laifuka ke shawagi. Kuma tuni an baza homar bincike a waɗannan kafafen. Ba zan so in ambace su ba saboda wasu dalilai na tsaro, amma wannan ya nuna maka cewa matakan da ake ɗauka suna ci gaba da tasiri wurin raguwar karsashin wannan harkokin ta'addanci a musamman dabobi-dabobi da yankunan da al'ummar jihar Zamfara sun kafi yawa, wato a karkara. Wannan watakila baya rasa alaƙa da yadda ake ci gaba da samun hare-hare a ƙananan ƙauyuka sassa na jihar Zamfara saɓanin ɗan ƙaramin lokacin da ya gushe.
Abubakar Egumi kenan mai magana da yawon rundunar tsarauta Askarawa a jihar Zamfara. To har yanzu dai a Najeriya, wani gargaɗi da hukumar NBC mai kula da kafafen watsa labarai ta ya haifar da martani daga shugabannin adawa da ƙungiyoyin masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam. A ƙarshen makon jiya ne hukumar ta koka kan karuwar kalaman ƙiyayya saboda yadda ta ce 'yan siyasa na amfani da kafafen watsa labarai ta hanyar da bata dace ba. To sai dai tuni shugabannin adawa irin su tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International suka soki gargaɗin da suka kira wani yunƙuri na daƙile 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma ƙoƙarin hana 'yan adawa rawar gaban hantsi. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Tun bayan da hukumar da ke lura da kafafen watsa labaran Najeriya ta NBC ta fitar da wata sanarwa a ranar Juma'a tana mai gargaɗin kafafen watsa labarai da su yi taka tsantsan wajen kaucewa sanya ra'ayinsu a yayin hira da 'yan siyasa ko gudanar da wasu shirye-shirye, inda ta ambata cewa 'yan siyasa na amfani da gidajen rediyo da talabijin da ma jaridu wajen yin hirarrakin da a cewarta sun saba dokoki da suka shafi aikin jarida. Ƙungiyoyin fararen hular da ma jam'iyyun adawa suka soma mayar da martani. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugabancin Najeriya a shekarar 2023 da ke matsayin ɗaya daga cikin jigajigan adawa a jam'iyyar ADC, Atiku Abubakar, ya ce hukumar ta NBC na yunkuri ne kawai na toshe damar faɗin albarkacin baki. Abdulrashid Obasharaɗa shine mai magana da yawun Atiku Abubakar.
Ita wannan gwamnati ba ta da wani abu da ta fi mai da hankali a kansa kamar murkuɗe tare da daƙile ƙarfin adawa a Najeriya. Wannan ƙwarai da gaske ya take kundin tsarin mulki na sashi na 39 da ya bawa wato kafafen yaɗa labarai da ma al'ummar Najeriya damar wato faɗan albarkacin bakinsu, kuma abu ne wanda yake ƙara zaburar da mu a matsayinmu na 'yan adawa domin tabbas cewa mun san abin da ke gaba.
Wannan sanarwa ta NBC sassa ne da suka amince ma da yadda ya kamata a watsa labarai, kamar kaucewa kalamai da za su iya harzuka wasu ko kuma shi mai gabatarwa misali ya bayyana ra'ayinsa wanda sanannu ne a aikin jarida. Kuna ganin kamar wannan bai daidai ba?
Muna mai tabbatar maka wannan sakula babu wani abu da yake kunshe da ita face son rai da son zuciya tare da yin ƙoƙarin ganin cewa yanzu ta mai da hankali wajen rage ƙarfi da karsashin gidajen jaridu.
Me zai hana a ce kun jira har ku ga cewa abubuwan da kuke zargi din sun tabbata?
Kar ka manta fa mulkin farar hula muke, ba yadda za a zo a ce wai mu a matsayin mu na 'yan adawa muna tsoro wato ganin cewa wannan abu zai shafe mu. Haka yanzu akwai zargin da muke wasu daga cikin kafafen watsa labaran nan suna ƙarƙashin wannan gwamnati domin ba ma sa yin abin yadda ya kamata.
Haka ma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta bi sahun masu suka akan wannan mataki da hukumar NBC ta ɗauka, inda a cewarta 'yan jarida na da tsare-tsare da dokokin da suka danganci aikinsu, kuma duk wani matakin yi musu katsa London abu ne da ba za a lamunta da shi ba. Malam Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar a Najeriya.
Mu abin da muke cewa shine NBC tana nema ta wuce makaɗi da rawa, tunda ba za su je asibiti su ce wa likitoci ga yadda za su yi aikin su ba, to ba su da haƙƙi su gaya wa kafofin yaɗa labarai da 'yan jarida yadda za su yi aikin su. NBC aikinta shine ta tabbatar da cewa ana gaskiya, to amma babu aikin gaskiya a cikin aikin su, domin kwanan nan ministan Abuja ya fito ya ce zai iya harbe wani ɗan jarida, amma ba su yi komai a kansa ba. Suna ƙoƙari ne su razanar ko su tsoratar da masu yin shirye-shirye na kai tsaye, sannan suna so su hana tattaunawa da yin suka ga gwamnati da jam'iyya mai mulki. Muna ganin cewa wannan ya saba wa doka kuma baya daga cikin haƙƙinsu, domin haƙƙin faɗin albarkacin baki 'yanci ne na ɗan adam wanda duk duniya ta amince da shi, don haka NBC ba su da hurumi a cikinsa.
Hukumar ta NBC dai a cikin sanarwar da ta fitar a ranar Juma'ar ta ce ta fahimci yadda ake ci gaba da sabawa ka'idar aiki ne, musamman ɓangaren labarai da shirye-shiryen da suka shafi siyasa, inda ta ce wasu kafofin yada labaran ba su bin dokokin ka'idar aikin jarida a Najeriya.
Ta kuma sha alwashin ɗaukar matakin sanya takunkumi ga kafafen watsa labaran da suka karya waɗannan dokoki. Hasali ma dai a galibin lokuta irin wannan mataki kan haifar da martani daga 'yan adawa da ma masu fafutuka. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kusan minti 14. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.